Sanarwa ce wannan daga bakin sojoji game da harin da suka kai da kuma ba-ta-kashin da aka yi tare da 'yan ta'adda. Sa'annan sun bayyana cewa muna ƙoƙarin ceto shugaban ƙaramar hukumar Bungudu. Sojojin Najeriya, kamar yadda BBC suka kawo wannan rahoto, suka bayyana cewa rundunar Operation Fansan Yamma ta ce jami'anta na bibiya tare da yunƙurin ceto shugaban ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara, Nura Umar Abdullahi, bayan wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da shi daga gidan shi. Sannan ta ƙara da cewa an ceto wasu daga cikin iyalansa. A cewar rundunar, maharan sun yi nasarar yin awon gaba da shugaban ƙaramar hukumar bayan sun yi galaba kan jami'an 'yan sanda da masu sintiri da ke ba shi kariya. Sanarwar ta ce bayan sojoji sun ji harbe-harbe, sun garzaya wurin tare da bin sawun maharan, inda suka yi musayar wuta. Rundunar dai ta ƙara bayyana cewa matsin lambar da dakarun suka yi wa maharan ne ya sa suka bar mutum biyar daga cikin iyalan shugaban hukumar, wato waɗanda suka haɗa da 'ya'yansa biyu da mahaifiyarsa da matarsa da wani ɗan uwansa, kafin su tsere da shi cikin daji. Rundunar ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaron uku, ciki har da 'yan sanda biyu da ɗan sintiri guda ɗaya. Haka kuma wanda abin bai shafe shi ba shi ma dai ya rasa ransa, sannan wani Alhaji Bello Umar ya ji raunuka. Rundunar ta ce ta ƙaddamar da aikin haɗin gwiwa tare da 'yan sanda na DSS da 'yan sa-kai domin gano inda maharan suke tare da wato kuɓutar da shugaban ƙaramar hukumar cikin ƙoshin lafiya. Wannan shi ne wato rahoton da rundunar jami'an sojojin Najeriya suka fitar game da abin da ya faru a jiya, wanda za mu iya bayyana cewa tuni dai 'yan bindiga sun samu ƙarfin gwiwa, sannan sun ɗauke shugaban ƙaramar hukuma na Bungudu da ke jihar Zamfara, wanda za mu iya bayyana cewa wasu jami'ai da dama sun rasa ransu, sannan kuma mutumin da ya kasance babu ruwan shi, mutanen gari su ma ɗaya ya rasa ransa, ɗan sintiri ma ya rasa ransa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke faruwa game da ta'addanci da ake yi a cikin arewa, wanda abin ya kasa kawo zuwa ƙarshe, wanda za mu iya bayyana cewa jami'ai na yin iyayensu, sai dai rashin kayan aiki na ɗaya daga cikin abin da ke sa aka kasa kawo ƙarshen jami'an da kuma.